Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 52. Musamman ma masarautarsu, haka nan zamantakewar garin akwai sha'awa a ciki, mutane ne masu kula da lamuran addini. Babana 'yan uwa ne da shi sosai, abin har abin mamaki, yadda ya iya tsallake 'yan uwa da dangi masu yawa haka, ya yi tafiyar shi ba tare da ya taɓa waiwayarsu ba. Sai dai ban fi kwana 3 da zuwa garin ba na soma jin labarai iri-iri na abin da ya yi dalilin da ya sa babana ya tsallake su ya yi tafiyarsu. Labaran dai iri-iri ne, kowa kuma da irin abin da yake faɗa. Sai dai wanda na fi kamawa shi ne wanda matar Baba Abba Gana ta bani da kanta, wato Kabuɗe, sunan da na ji suna kiranta kenan. Ita ce ta shaida min cewar su babana su biyu ne wurin uwarsu, daga shi sai Abba Gana, saboda ita uwar tasu ta rasu da wuri, hasali ma bayan haihuwar baban nawa da kaɗan ne ta rasu. Sun fara maraicin mahaifiyarsu, ba a wani daɗe ba sai na uba ma ya same su, don haka sai riƙon nasu ya koma hannun ƙanin mahaifinsu, wanda ko kaɗan bai kula ya tsare zumuncin da ke tsakanin shi da ɗan uwanshi da ya rasa ba, banda gadonsu da ya cinye tun ba su isa komai ba, sai kuma suka taso a hannun nashi cikin wahala mai yawa. Shekara da shekaru dai su ne masu noma mishi gonakin shi. Da suka taso kuma ya ga sun isa mahallin aure, sai wani tsohon aminin babansu da ya riƙe zumunci ya baiwa Baba Gana Abba auren 'yar shi. Shi sai ya nuna 'yar shi da ta soma tasowa ya ce in ta isa aure ta babana ne. Tana isa auren kuma sai ɗan mai kuɗin garin ya zo ya ce yana son ta, sai kawai ya ɗauke ta ya ba shi, ya ce babana ya yi haƙuri ga ƙanwarta nan in ta isa auren zai ba shi. Ita ma da ta isa auren sai ya ɗauke ta ya sake baiwa wani da ya zo daga waje ya ba shi kuɗi. Bai lura da cewar shekara da shekaru babana ke noma mishi gonakin shi ba. Ana cikin haka ne ya sake cewa an satar mishi kuɗin shi da yake binnewa a gonar shi a gindin bishiya, babu kuma wanda zai yi mishi wannan satar in ban da babana, don ya fi kowa sanin gonar. A dalilin haka ne ya yi mishi wulaƙanci a bainar jama'a, tare da faɗin wai tuni dama shi ya gane duk sace-sacen da ake yi a nan gidan da ma maƙwabta ba kowa ba ne illa shi. Haka ya ƙwace mishi 'yan ƙaddarorin shi da ya yi aikin ƙwadago ya ɗan adana. Kwanaki 2 ne kawai da faruwar hakan, da safe ya ɗauki garmar shi ya fita, kamar yadda ya saba yi kullum, sai aka ga shiru bai dawo ba. Aka bi shi gonar ba a same shi ba, sai garmar tashi aka gani a ajiye. Aka ɗauko ta aka dawo da ita gidan. Tun daga ranar babu wanda ya sake sa Bukar a idon shi, sai ko wannan ganin da ɗan uwan shi ya je ya yi mishi. Sun yi nema, sun yi nema har suka gaji. 'Yan kwanaki kaɗan da tafiyar tashi sai ya bayyana, kowa ya gane ba shi ne mai yin ɗauke-ɗauken nan ba, don ƙanin baban nasu ne da suke kai ɗaya da shi, don ko da ya bar gidan ba a daina ba. Ban da haka ma sai kawai aka kama shi da akuyar mutane ya yanka ta, ya ɗura ta a buhu. Hankalin baban nasa bai yi mummunan tashi ba, sai da ya ga damuna ta zo ya rasa mai noma mishi gonar shi, ga kuma ɗan nashi da surkayen nashi suna kallo, lokaci ne ya yi na nadama mai tsanani, ya yi kuka har ya gaji. Ya nemi Bukar har ya zama abin tausayi a kan neman nashi. Ko zuwa aka yi aka ba shi labarin cewar an ga wani mai kama da shi a wuri kaza, sai ya ɗebo kuɗin mota ya ce a tafi a gani ko shi ne, sai a je a dawo a ce mishi ba shi ba ne. Suka yi nema har suka ɗebe tsammani suka haƙura. Sai a 'yan shekarun nan da 'yan uwan Malam suka yi ta rasuwa, sai hankalin shi ya sake tashi, ya sake yin niyyar zai sake neman Bukar ko zai yi dace, in har yana raye su ga juna, kafin rai ya yi halinsa. Shekaru 5 kenan yanzu tun da ya koma bai da wani aiki sai na roƙon Ubangiji ya sada shi da ɗan uwanshi in har yana raye, in kuwa ba ya raye to ya nuna mishi wata alama da zai gane hakan, don ya samu natsuwar da zai haƙura. To a cikin hakan ne ya samu labarin an ga wani mai kama da shi a can ƙasar kudu. Ya shirya ya tafi, ya yi iyakar neman da zai yi, har ya gaji ya dawo bai same shi ba. Wannan fitar da ya yi dai na wannan karon shi ne fita ta uku ko ta huɗu da ya yi, sai kuma ga shi ya dawo cikin nasara. Cikin natsuwa na ce mata shi ƙanin baban nasu ya daɗe da rasuwa ne, bana shekarar shi 9 kenan. Cikin shekaru 9n nan kuwa ba ƙaramin zuba aka yi ba a gidan. Kin ga wancan ɗakin da wane ne da wance a ciki, wannan ma da su wane ne, in taƙaice miki dai a yanzu daga babanki ne sai ɗan uwanshi Gwani su ne manya a gidan. Shi kuwa Gwani shi ne ɗan ƙarami baban nasu, ƙanin wancan da suka taso tare da Bukar. Tausayin al'amarin ya kama ni can cikin zuciyata. Na yi tunanin duk yadda abu ya kai da zai tsakaninka da ɗan uwanka to Yafiya ita ce maganin al'amarin, tunda in ma ba ka yi hakan ba, wata rana sai a wayi gari ba wani a cikinku. Sannu a hankali kuma sai dukanku ma ku kai ga ƙarewa. Babana dangi ne da shi masu yawa. Kusan kullum sai Baba Abbagana ya ba da umarnin a kai ni wajen wasu da ya dace su gan ni, duk da na gane abu mai zati aka yi wa babana wanda ya yi dalilin barin shi gida. Babu ma dai irin satar da aka ɗala mishi, don kuwa na sha jin manya suna faɗin, wai ita satar ɗan halal ma ba ya yin ta. To amma duk da haka sai na rinƙa ganin tamkar dai da bai yi fushi mai tsanani ba haka da ya yi ya tafi, ya samu kamar wasu shekaru da ba su tsananta ba, da sai ya waiwayi dangi. Musamman ma da yake a can inda ya tafin shi ma ya samu rabon shi na aure. Baba Gwani shi ma mutumin kirki ne, amma da ganin tsarin zaman nasa da Baba Abbagana, ka san ba ƙaramin haƙuri yake yi da shi ba. Wata irin kulawa Baba Abba yake yi min, amma duk da haka bai hana sanda na kwana 7 a garin na ji hankalina ya koma gida ba. Kewar mutane da kuma da na baro ta fara damuna. Babana, Yaya Dije da iyalinta. Sannu a hankali sai na ji shi ma Mubarak ina son ganin shi. Ban kuma ji hankalina ya tashi na gane har a yanzu da kullum nake ƙin auren Mubarak ba ƙaramin son shi nake yi ba. Don kuwa a ranar da na ji ƙishin-ƙishin wurin 'yata Kabuɗi cewar Baba Abbagana ya ce ba zai sake bari na in koma gida ba, zai riƙe ni ne kawai ya aurar da ni a nan. Don haka ne kawai yake ganin zai ƙarfafa zumunci tsakaninmu da 'yan uwanmu, da mu da su ba wannan shaƙuwar muka yi ba, tunda in ya aurar da ni a nan to ko su ba su raye zumunci zai ɗore a tsakaninsu. Yaya Dije za su rinƙa zuwa ko ba don kowa ba don ni, su ma nasu 'ya'yan tun da ga ni a cikinsu za su kula da zumuncin da ke tsakaninmu da su Yaya Dije. Kasa bacci na yi, kwana na yi ran nan ina tunani, duk da tunanin nashi abu ne mai kyau, amma anya zan iya zama da wani mijin kuwa, matuƙar ba Mubarak ba ne? Duk wani mutumin da ya taɓa zuwa wurina kan maganar aurena na amince, wani dalili yana hana auren nake mancewa da shi, in ji gara ma da ba a yi auren ba, ya fiye min in gamu da shi ma ban yi komai ba, saboda ba ni da wata damuwa game da al'amarin shi, amma ban da Mubarak. Mubarak ne mutum ɗaya a zuciyata ta kasa daina kishinsa, na kasa daina jin zafin shi, na kasa fita cikin harkokin shi, in daina son jin abin da yake ciki. Nakan dai daure in kawar da kai game da shi, har in buɗe baki in ce mishi ya fita harkata, amma a zahiri ne kawai hakan yake faruwa. Yana gwada zai fita harkar tawa sai in ji na yi matuƙar takura, don sa'an da na yi ma shi ne ɗin ba wani jarumi ba ne kan lamarin fita harkar tawa, da ban san yadda na rinƙa ji ba a raina. Kwana 2 bayan maganar da Ya Kabuɗi ta yi min, to kun san fa sunayen Babarbari, Babarbari suke wasu iri, ni wallahi ban iya faɗin sunayensu ba, kawai faɗa nake yi, in ma daidai ne in ma ba daidai ba ne, in Barbarawa na saurara sa gyara mana shi ne, amma ban iya faɗin sunayensu ba. Na je ɗakin Abba Gana da safe don gaishe shi kamar yadda dama kullum nake yi tun zuwa na gidan. Sai ya zaunar da ni yana yi min bayani game da muhimmancin yin auren zumunci a wurina. Ga ɗan uwanki nan da na yi wa Bukar takwara da shi, nan shi ne ɗan da Kabuɗi ta fara haifa. Bayan barin shi gidan sai in haɗa ki da shi, ɗan uwanki ne. Amma ba zan yi hakan ba sai na baiwa mutumin da aka gaya min cewar yana son ki lokaci na kwanaki 21. In har ya biyo ki kafin cikar waɗannan kwanakin to shi kenan ke ɗin rabon shi ce. In kuwa bai zo ba sai bayan cikar su, ko da da ƙarin kwana 2 ne to ba zan saurare shi ba. Hankalina a kwance na ce mishi to baba, saboda ni da kaina na gamsu da adalcin da ya yi na ba da wa'adin kwanaki 21, duk da dai a lokacin ina da wajen kwanaki 9 ne a gidan. 'Yan uwan babana sun nuna min gata na zumunci, sun martaba zamana a cikinsu, sun kammama buƙatuna irin karramawar da har na rinƙa yin mamaki. Sai dai duk da haka zuciyata ta fi son in koma gida kusa da babana da 'yar uwata Yaya Dije da iyalinta. In so kuma shi ne samu to zan so ne a ce na wayi gari a gidan Mubarak, a matsayin ni ɗin matar shi ce. Don haka sai na yi ta addu'a ya iso gidan kafin cikar kwanakin da Baba Abba Gana ya ɗibar mishi na kwanaki 21. Kai, kai, Allah ya kyauta. Yanzu duk zagin nan da take ci wajen Mubarak, amma ku ji tsabar mutuwar zuciya Mubarak take so. To ai shi kenan. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Ranar da na cika kwana 14, wato sati 2 cif da zuwa garin gidan, sai ga Mubarak ya iso, babu wanda ya yi zaton ganin shi a lokacin, har ni ma farin ciki irin wanda na yi bai misaltuwa, sai dai ban bari an gane ba. Su biyu ne suka zo, abin da na ji ana gaya wa Yakabuɗi kenan, sai na yi zaton ko shi da Amuru ne, sai da na shiga ɗakin da aka sauke su na gan su, ai sai na ga ashe ba Amuru ba ne. Ran amarya ya daɗe, in ji abokin nashi. Mubarak ya harare shi, kai nan har wani kula ta za ka yi? Ya yi dariya, to ba zan kula ta ba, me ya kawo ni? Ita amaryar ma an ce maka tana yin laifi ne? To ai shi kenan tunda a wurinku ba ta yin laifi. Na gaida abokin nashi cikin mutunci da girmamawa. A hankali Mubarak ya tambaye ni, kin gane shi kuwa? Na gyaɗa kai wa nuna alamar i. Ya sake kallo na, ina kika san shi da kika ce kin gane shi? Na yi murmushi kawai na yi shiru. Gaya min sunan shi in har kin gane shi da gaske. Ban faɗi sunansa ba saboda ingarman shi, sai na ce mishi na taɓa ganin ku tare da sallah ka ce min daga Kaduna yake. Ya yi murmushi ya ce a to ai ta ce maka ta gane ni. Kai ka fi so sai ta ambaci sunana gatsal. Ita kuma mai kunya ce. To ni shi kenan yi ta zuga ta. Na matsa kusa da kwanukan abincin da na samu an kai musu na soma buɗewa. Yallaɓai, ai ba ku ci abincin ba. Bai kalle ni ba ya ce to abinci muka zo ci, sun je sun ɗauko min mata ba da sani na ba. Sun kawo min ita nan. Ni ban yi musu mazurai kan abin da suka yi min ba, sai su ne kuma wai za su yi min. Cikin natsuwa na ce mishi to ka yi haƙuri, ai ka san iyaye ne. A hankali ya ɗago ya kalle ni, har da shi ma wannan gorin a cikin iyayen ya ƙare. Jin yadda ya yi maganar a kan shi ya sa ni yin maza na ce mishi shi ma fa ƙanin babana ne. Ya yi kamar bai sani ba, haba, ai na ɗauka shi ma yana cikin maneman naki ne. Abdulhamid ya yi murmushi tare da faɗin, kai kam Ahmad, Ubangiji ya shirye ka. Sirikin naka kake cewa yana cikin manema. Mubarak ya murtuke fuska ya ce to menene dan ya nema? Ba 'ya'ya maza suke da babanta ba, ba ta haramta ne a wajen shi? Ai ni wannan mutumin ban yarda da shi ba, don bai yi min kama da wanda zai yi surukuta da shi ba. Baka ga ko kaɗan bai yi murnar zuwan namu ba? Na kau da kai daga zancen nashi saboda ganewar da na yi bai san komai a maganganun shi ne dai kawai na zato da kishi da ya saba da su. Na soma zuba abincin da aka kawo musu na miƙa mishi. Ya karɓa ya ajiye a gaban Abdulhamid kafin ya sake karɓar wanda na sake zubawa na ajiye a gaban shi. Suna gama cin abincin Abdulhamid ya miƙe, kai ni fa zan ɗan sha iska a waje, daga nan in ga yanayin wurin. Bai jira amsar da Mubarak ɗin zai ba shi ba ya ficewarsa. Cikin natsuwa na kalli Mubarak na ce mishi, ashe ka dawo. Ya ji daɗin irin tarbar da na yi musu. Wataƙila bai zaci hakan ba, don haka cikin murmushi ya ce min, na dawo, na zo ban same ki ba. Na ce dama ana yin haka ne? Mace ta yi tafiya mai tsawo irin wannan babu izinin mijinta, ba a gaya musu an riga an ba ni ke ba. Ga shi an zo suna cewa wai ba za ki bi ni ba, ni kuma na zo ne da niyyar tafiya da ke. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.